Wucin gadi ne, shi kuma miji ne na har abada. Kwaɓe mata baki yayi ya ce, "Ki dinga sanin maganar da za ki yi min. Ina fatan kin fahimta ko? Na yi miki kama da sa'an wasanki?" Sannan ya fisge wayar da ke ringing ya bar ɗakin. Takaici ya ishi Zara, rasa me za ta yi ta yi. Kawai sai ta fashe da kuka ta ce, "Allah ya isa, mungu azzalumi. Sai ka ce shi ne ya saya min wayar da zai amshe. Wallahi ni dai an cuce ni da aka laƙaba min wannan alaƙaƙai. Ya zame min ƙarfen ƙafa. Ke Asmi, kina can kina rayuwarki hankali kwance. Ni kin bar ni da ƙunci." Tana wannan sambatun a haka har barci ya kwashe ta. MD ko shi ma kwanciya ya yi yana buƙatar ta. Amma wannan karon ba zai je ba don kar ya jawa kansa raini a wajen yarinya ƙarama. Har ta gane lalurar shi ta kawo mishi raini. Irin yadda Amira ta yi masa. Duk da Amira in ta yi masa babba ce, ita ko wannan ƙaramar yarinya da auren wuri ya haifi kamar ta inda ya yi. Ba zai yarda ta samu damar raina sa ba. Washe gari ko da ya tashi, a daddaure ya tashi, ya koma MD ɗin shi na ainihi. Zara na ganin haka ta kasa yi masa rashin kunyar da ta so yi masa a kan wayarta, saboda muddin tana ganin shi a haka, to fa ba za ta iya gaya masa magana ba. Ta rasa ya aka yi mutumin yake mata kwarjini, duk maganar da ta so faɗa masa, wani lokacin sai ta kasa. A haka ta tafi lecture ɗinta ba tare da ko magana ta haɗa su ba. In ban da gaishe shin da ta yi ya amsa ciki-ciki. A school, Asmi ta ce, "Wai ya aka yi na yi ta kiran namban ki kashe, sannan ina wayarki?" Tsaki Zara ta ja, don dama haushin Asmi ɗin take ji, don duk ita ta ja mata wannan abin ta ce, "Ban sani ba." Dariya Asmi ta yi ta ce, "Allah ya baki haƙuri, ba ni na karzo man ba, rataya aka bani." Tsaki Zara ta ja tare da shiga mota, direba da ya zo ɗaukar ta, ba tare da ta yi wa Asmi ban kwana ba. Da daddare, misalin ƙarfe 10 tana karatu, ya kira sunanta. Amsa masa ta yi ba yabo ba fallasa. "Zo ki amshi wayarki," ya faɗa yana fito da wayar daga aljihun shi, don ya san fushin nan da take na wayar ne. Cikin sauri ta miƙe tare da zuwa, ta miƙa hannunta kenan za ta amsa wayar, ta suɓuce mata. Ji kake tas! Hannu a ka Zara ta ɗora ta ce, "Wayyo Allah na, ta fashe." "Ya Allah," MD ya faɗa. Kafin ya yunƙura ya ɗauko wayar da ta yi kwatsa-kwatsa kasancewar tiles. Duba wayar ya yi, ya ga ai ta gama amfani. Zara ko tuni har ta fara hawaye ta ce, "Ta lalace ko?" Bai ce mata uffam ba, sai zaro sim ɗin da ya yi ya ce, "Ta gama, nawa wayar take na biya ki?" Duk da ta ji zafi a ranta, amma hakan bai sa ta ce za ta sanya shi ramuwa ba. Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a, ba sai ka biya ni ba, tsautsayi ne, ko a hannuna ai za ta iya fashewa." Ya yi mamakin jin furucinta, don a tunanin shi, tuɓurewa za ta yi ta ce sai ya biya ta. Bai ce uffam ba, sai riƙe sim ɗinta da ya yi. Washe gari Zara har ta haƙura da waya. Bayan ta dawo daga lectures, sannu ya yi mata ta zauna tana mai da numfashi. "Anshi," ya faɗa. Kallon abin da yake nuna mata ta yi, ta ga kwalin waya ne. "Ta wace ce?" Ta faɗa a hankali. "Taki," ya ba ta amsa kai tsaye. Ware idanu ta yi ta ce, "Ni kuma? Ai ban ce ka rama min ba, ba zan ansa ba." "Ba ramuwa ba ce, kyauta ce na baki." Make kafaɗa ta yi ta ce, "A'a, ba zan amsa ba." "Saboda me?" "Saboda dalilinka, ka yarda min waya ya sa ka siya min." Girgiza mata kai yayi ya ce, "Daman na yi niyya ne, ki amsa, kar ki ƙara min musu, kin san abin da ba na so kenan." A sanyaye ta ƙarasa ta amsa tare da cewa, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗe." Murmushi ya yi mata yana jin daɗin addu'ar tata.
So da yawa yakan yi wa Amira kyauta ta millions, amma godiyarta da shi kawai "thanks". Sai su "I love you", amma ji yarinyar nan ya yi mata 'yar ƙaramar kyauta da bata kai ta kawo ba tana masa irin wannan godiyar. Amin, ya amsa can cikin ƙasan zuciyarsa. Buɗe kwalin wayar ta yi, ta ga an rubuta iPhone 12 Pro Max a jiki. Duk da bata san kuɗin wayar ba, ta san mai tsada ce. Dubawa ta yi, ta ga har ya mayar mata da SIM ɗinta a jiki. Numbers ta shiga ta ga ba ko ɗaya. Tunowa ta yi da bata buɗe Gmail ba, ya sanya ta ɗagowa ta kalle shi ta ce, "Ya Musti, don Allah ka iya ɗora Gmail? Kin riƙe password ɗin ne?" Gyaɗa mishi kai ta yi ta ce, "Eh, log out kawai za a yi, kuma ban ga wajen ba." Ok, kawo. Zuwa ta yi za ta miƙa mai, ya zaunar da ita gefen shi. Ƙugunsu waje ɗaya. Amsar wayar ya yi tare da cewa, "Ki kalla yadda ake yi." Tana kallon shi ya shiga. Ta karanto mishi password ɗin, dandanan ya hau, komai ɗinta ya dawo. Hamdala ta yi ta ce, "Alhamdulillah, ka ga ban rasa komai nawa ba. Hatta hotuna na sun dawo." Murmushi ya yi mata ya ce, "Ai daman ba za su ɓace ba. Sannan na ba da a gyaro miki wayarki, gobe za a gyara." Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a, ba ma sai an gyara ba, tunda komai ya dawo. Wato kin yi sabuwar taya kenan, shi ya sa za ki ce kar a gyaro." ‘Yar dariya ta yi bata ce komai ba. Kwanto ta ya yi jikin shi tare da cire ɗan kwalin da ke kanta. Baƙin gashinta mai matsakaicin tsawo ya sha gyara ya bayyana. Ga ƙamshi mai ɗauke da tayar da hankali. Ya fara wasa da gashin, ita dai Zara shiru ta yi bata iya hana shi ba. Daga nan ya fara yi mata wasu irin abubuwan da ya saba. Ganin zai zarce ne kuma zai tada mata feeling ya sanya ta marairaicewa ta ce, "Ka bari don Allah, period nake." Sassautawa ya yi don har a ran shi ya so yau ya samu natsuwa. Ya ce, "Yaushe kika fara?" "Ɗazu," ta faɗa cike da jin kunya. "Kwana nawa kike gamawa?" 4 zuwa 5, ta faɗa cike da ƙosawa da tambayar. A hankali Zara ta zame jikinta daga nashi tare da miƙewa ta ce, "Good night, okay, have a nice dream," ya faɗa yana lumshe ido. Tana zuwa wayarta ta jona charge ta kwanta tana lumshe ido. Har ga Allah ta ji daɗin wayar da ya bata sosai. A ranta ta ce, "Allah sarki rayuwa, wai Zara ni ce zan riƙe wannan wayar mai tsada?" Sai kuma ta bar wannan tunanin ta koma tunanin irin wahalar da take sha lokacin period a baya. Amma yanzu wai ita ce yanzu hankali kwance take period har ta gama ba ko wani ciwon ciki? Satin MD guda a Zaria, sosai ya ji daɗin zaman nan, saboda ko ba komai yana hutawa. Sannan ya kashe wayoyin shi, bare ko harkar business a dame shi. Amira ma ba samun shi take ba, duk da ya ce mata daman zai kashe wayoyinsa. Hakan ya sa bai damu da halin da za ta shiga ba, saboda ya sanar mata. Zaman nashi a nan sosai ya samu hutu biyu, ga na moruwa da yake da Zara, ga na hutawa ba aikin da yake sosai. Ya yi kyau cikin shigar da ya saba, wato ta ƙananan kaya. Banda ƙamshi ba abin da ke tashi daga gare shi. Cikin murna Zara ta fito daga bedroom ɗin sanye cikin lafceciyar hijab ɗinta har ƙasa. Wayar ta ce kawai a hannunta. Tare suka shiga baya, inda direba ya shiga gaba ya ja su har suka isa ABU. Ba mai magana. Zara sai ɗoki take. Suna isa har ciki suka kai ta, inda za ta fita ya damƙa mata rafar 'yan dubu-dubu a hannu. Yi ta yi kamar za ta amsa, sai ta yi sauri ta fita tana dariya ta ce, "Sai an jima." Girgiza kai MD ya yi tare da mayar da kuɗin ma'ajinsu. Kai tsaye KD direba ya wuce da shi. Ko da ya je bai samu Amira gida ba. Bayan ya buɗe wayarsa ya kira ta, yake shaida mata ya dawo. Cikin murna ta ce, "Gani nan honey."
Daman gida na je kafin ka dawo. Gidan Ammi ya je suka gaisa, kafin da magariba ya koma gidan shi. Yana zuwa ya samu Amira da gudu ta yi hug ɗinsa, tana murnar ganinsa. Sai dai fa duk murnar a baki ne, don ko ruwan tarbar miji ya yi tafiya ba ta kawo masa ba. Inda sabo MD ya saba, don in zai yi tafiyar wata nawa in dai zai dawo ko ruwa ba ta tarbar shi da shi. Bare a kai ga abinci da ko dahuwar indomi ba ta iya ba. Sai dai idan ya ce ta ɗauko masa ruwa take ɗauko masa. Sosai Zara suka mai da hankalinsu ga jarabawar da suke, kasancewar sun fara exams, hankalinta gaba ɗaya ta maida shi ga karatu. A haka har suka gama exams ɗinsu ta first semester level 4, inda za su yi hutun wata 2, da sun dawo wata 4 ya rage musu su yi final exams. Ko da suka isa gida, gidan su Asmi ta fara sauka. Bayan sun gaisa ta ɗan huta ta wuce nasu gidan. Don daman ta san Baba na wajen aikin shi. Hakan ya sa ta fara zuwa gidan su Asmi. Tana shiga da sallama a bakinta, ta shiga. Mama Rabi da ke kan kujera tana jin rediyo ta miƙe ta ce, "Iye, an dawo daga yawon karuwancin kenan. Ai muna nan dai muna jiran uhun. Don wallahi rana ɗaya ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Waye bai san iskancin da kuke a jami'ar ba? Za a dawo ana mana wani gani-gani wai ke isasshiya mai ilimi? Kin shiga jami'a ko? To daɗin abin an san komai dai. Ehe, ƙarshen dai alawa ƙasa, ƙarshen iskanci dai a ɗauko cutar siɗa ko kuma cikin shege. Don allurorin ma da kuke idan Allah ya tashi tona muku asiri ba aiki suke yi ba." Duk da Zara ta saba da maganganun Mama Rabi, amma wannan karon kam sun yi mata ciwo sosai. Sai da ta goge hawaye. Tabbas rashin uwa babban gibi ne a rayuwa. Ta tabbata da mahaifiyarta na raye, da murna da farin ciki za ta tarairaye ta, cike da kewarta da ta yi tsawon kwanaki. Amma yanzu ta dawo, kalmar da za a fara tarbarta da ita ta muzanci. Bayan ta goge hawayen da suka zubo mata, cikin ƙarfin hali ta ce, "Ina yini mama?" Dogon tsaki Mama Rabi ta ja ta ce, "Yinin yana gidansu, tsintacciyar uwarki da ba a san asalinta ba, don ubanki. Na ce ina buƙatar gaisuwarki ne, munafuka?" Duk yanda Zara ta so daurewa, kasawa ta yi. Bata san lokacin da ta fashe da wani irin kuka ba, ta ruga ɗakinta. Kan katifarta ta yi rubda ciki tana ƙara fashewa da kuka. Wannan wace irin jarababba ce? Mama Rabi mahaifiyarta da take ma ƙabari bata bar ta ba. Duk irin abin da za ta yi mata baya mata ciwo, kamar yadda take sanyo mahaifiyarta. Ji take yanzu kuma ba za ta iya jurar zagin da Mama Rabi ke yi wa mahaifiyarta ba da ke ƙasa kwance. Sosai take kuka kamar ranta zai fita. Tana jin raɗaɗin zafin maraicin da ta tashi da shi na rashin mahaifiya. Ta jima tana kuka kafin bacci ya ɗauke ta. Mama Rabi ko tsaki ta ja, baƙin ciki duk ya ishe ta. Ga na yaranta gardama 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 sun riƙa a gida sun zama sanatoci ba aure. Duk wanda ya zo da an yi fira ya tafi baya kuma dawowa. Gashi ko takardar sakandare ba su da ita. Amma yarinyar da ta so ta gayyara ita ce take neman shige mata gaba bayan ta sauke Ƙur'ani, yanzu kuma har tana shirin gama jami'a. Sannan ga aurenta a sanye. Girgiza ƙafa kawai take, ta rasa yadda za ta yi. Kafin ta miƙe ta sanya hijab ɗinta tana huci ta ce, "Wallahi ba zai yiwu ba. Ashe ma na zama banza. Dole ne a fasa auren nan, kuma dole ne ta yi abin kunyar da mashinshini ma nan gaba ba za ta samu ba. Dole ne ta yi abin kunyar da duniya za ta gani ta tsine mata. Mahaifin nata ma da take tutiyar yana ƙaunarta, sai kin zama abin ƙyama a gare sa. Da ni take zancen, ƙaramar karuwa." Ta faɗa tare da fita daga gidan kamar za ta tashi sama. Zara Cikin bacci ta ji dawowar Baba. Firgigit ta miƙe tare da fitowa tsakar gida. Cikin farin ciki Baba ya tarbi Zara yana cewa, "Oyoyo Zara ta, sannu da zuwa. An dawo lafiya? Ya gajiya?" "Alhamdulillah Baba, na yi kewarka sosai." Murmushi ya yi na so da ƙaunar 'yar tashi ya ce, "Ni ma na yi kewarki 'yar amanar Baba. Yanzu dai bari na zauna na sha labarin makaranta." Dariya ta yi ta ce, "Aiko Baba za ka sha shi." Bayan ya aje ledar hannun shi a kujera ya zauna. Ita kuma ta zauna tabarma. Nan suka shiga labari shi da 'yar tashi. Sosai Zara ta mance da baƙin cikin da Mama Rabi ta ƙumsa mata. Tabbas da babu Baba da bata san halin da za ta shiga ba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.